Wa ya san gobe? Babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Ta hango Samira na tsaye bisa baranda ɗinta, ta zuba masa ido. Don haka sai ta saki murmushi ta kuma yi saurin ɗauke ledar ta yi ɓangarenta, tana ƙara hasko fuskar Aliyu. Ƙamshin turarensa, maganarsa, komai nashi unique ne, mai tsari. Ba abin da ta fi buƙata a yanzu irin Aliyun, sai dai ta san samun nasa ba abu ne mai sauƙi ba, wanda za ta cimmawa a cikin ƙanƙanin lokaci. Kamar koyaushe, a irin wannan lokacin tana kwance kan doguwar kujera a main parlour, kunnenta maƙale da earpiece tana sauraron Suratul Baƙara cikin ƙira'ar Sheikh Abdulrahman Sudais, ta ji ana mata knocking. Kafin ta ba da izini tuni an buɗe an shigo. Ga tarin mamakinta Samira ce. Tashi zaune ta yi tana ƙoƙarin cire earpiece. Samira ta ƙaraso tana kallon yacce take ƙarewa falo ɗin kallo, zuciyarta cike da kishin yacce falo ɗin Fadila ya fi nata tsaruwa da kyau. Fadilan ba ta biye wa wannan ba ta nuna wa Samira gun zama ta ce, "Bismillah ga guri zauna." Ta wani taɓe baki ta ce, "Ba zama na zo yi ba, don ni ma gidana akwai gun zaman." Jin haka ya sa Fadila ta gane ba mutunci ne ya kawo ta ba, don haka sai ta koma ta yi kwanciyarta kamar yacce take da, ta kuma maida earpiece ɗinta kunne ba tare da ta ci gaba da sauraron karatun ba. Da Samira ta ga haka, sai ta yatsuna fuska sannan ta fara da cewa, "Na zo ne don na tuntuɓe ki, ba ki shirya fara zuwa turakar miji ba ne?" Sai tambayar ta ba wa Fadila mamaki, ta kuma ji wani bambaranƙwai. Tana daga kwancen ta dube ta, "Kamar ya? Mai kike nufi ne?" Samira ta juya idanuwanta ta ce, "A to gani ne har yau ba ki fara zuwa ba shi kaɗai yake gwana. Ni ma ba zuwa nake yi ba tunda lissafa kwanakin amarcinki suke." Mamaki ya sake kama Fadila, don ko a labari ba ta taɓa jin ko ganin rashin kunya irin wannan ba, wato ma idonta na kanta kenan. Tilas ta miƙe ta zauna sosai don nuna wa Samira ba ita ce kawai mara kunya ba, ita ma ta iya barikancin nan. "Da farko baiwar Allah ajiyata aka ba ki? Ko kuma da mai gidan kuka yi maganar ba na zuwa gunsa? To idan ajiyata aka ba ki ina mai ba ki shawarar ki yi gaggawar maidawa wacce ya ba ki ajiyar, don wannan aniyar ta fi ƙarfinki. Wallahi ba za ki iya ba. Idan kuma shi mai gidan ne ya gaya miki bari na sake tambayo miki shi." Ta faɗa tana jawo wayarta tana shirin shiga contact, cike da barazana, don ba ta yi tsammanin ko namba ɗinsa tana da ita a cikin wayarta ba. Ganin da Samira ta yi da gaske kiransa za ta yi. Kuma ta san sarai halin Aliyu, bare tana cikin case har yanzu lallaɓawa kawai ake. Sai ta ce, "Dakata, ni ba gangami na ce ki yo ba, magana ce iyakacina da ke." Ta juya tana shirin barin falon. Fadila ta ɗan ɗaga murya ta ce, "Ai da kin tsaya an sake jin ta bakinsa ko, kin ga ma ji daɗin ƙarasa maganar. Mu amarci muke mai lasisi ba irin naki ba." Ba ta ce uffam ba ta fice ta ja mata ƙofar. Wani takaici ya kama Fadila, ta ja wani dogon tsaki tana cewa, "Banza ballagaza. Ko an gaya miki ke ɗaya kika iya bariki ne? Kina ganin kin girme ni ko? Da auren so muka yi da Aliyu wallahi kallon ki ma aka ce ya yi sai ya ji an haɗa shi da aiki." Ta koma ta yi kwanciyarta yacce take ta ci gaba da bin karatunta. Kwanaki na ta tafiya da Fadila cikin gidan, ba wani ƙiba da za ka ce ta ƙara, sai fatarta da ta yi lumi-lumi ta sake zama fresh saboda zaman guri ɗaya. Watanta 2 kenan da sati 8, kwanakin da take jin su kamar wasu shekaru saboda zaman kaɗaici. Allah-Allah take sakamakonsu ya fito ba ta da sha'awar komai illa ta fara fita aiki. Ta jawo wayarta ta soma neman Nafisa, classmate ɗinta ce. Suna gaisuwar mutunci da Fadila don har bikinta ta zo. Ta ce cikin zuciyarta bari ta kira ta tambaye ta ko sakamakon ya fito, sai dai ba ta same ta ba, namba ɗinta a kashe. Don haka ta maida akalar kiran layin ga Anty Hafiza. Ta kuma yi mata ƙorafin sun ƙi leƙo ta, ba ita ba ba 'yan biyu ba, gaskiya ta yi fushi. Ta ce ta yi haƙuri insha Allah za su zo su yi nan mata. Bayan sun gama sai ta kira Hafsa da suka yi attachment tare, sun gaisa sosai take tambayar Hafsa ko result ya fito, ta ce yana dai hanya da ya fito insha Allah za ta sanar mata. Ta yi mata godiya suka kashe wayar. Zaune take a lambun da ke bayan fat ɗinta kan kujerar siminti, underwear ɗinta take wankewa su brassiere pant da skirt, gun tsit yake shi ma kamar yadda gidan nasu yake, sai dai shi akwai kaɗawar ganyayyaki da kuma kukan tsuntsaye jifa-jifa, waɗanda take zuba wa gero.
Shi ya sa suka damu kuma suka fi yawa a lambun nata fiye da ko'ina a cikin gidan. Tana son gun sosai saboda yawancin lokuta yakan zamo ɗaya daga cikin abin da ke ɗebe mata kewa. Ko da yaushe gun luf yake, ɗauke da inuwa mai sanyi. Ba ta barin undies ɗinta, wannan ma kwana biyu ne da ba ta jin daɗin jikinta, dama cutarta ciwon kai ne ko ciwon mara, shi ya sa suka taru haka. Ita dama can ko a gida da wahala ka ga kayanta cikin kayan wanki, ko za a yi mai sai dai ka ga na Fadila. Ta fi ganewa tana cirewa ta saɓe su ta shanya, sannan ta shiga wanka. Tana cikin shanya ne ta ji takun tafiya, sai ta yi sak, don dai ta san ita kaɗai ce a gun kuma ta kulle sashin nata, da idanuwanta take bin gun da kallo don gane daga ina takun yake. Aliyu ne ke tahowa hannayensa harɗe a ƙirjinsa. Sanye yake da jar T-shirt mai gajeren hannu, sai dogon wandon jeans mai kalar black blue. Idanuwansa saye cikin gilas ɗinsa na ƙa'ida fari ƙal. Zuwa lokacin Fadila ta soma tsammanin medical ne ba na gayu ba ne. Ta yi saurin ɗauke idonta daga kansa, zuciyarta na wani ɗas-ɗas. Har ya ƙaraso gabanta ta kasa motsawa, tamkar ta nutse saboda irin kayan da ke jikinta. Ta tabbatar babu mai shigo mata ne don ta kulle ƙofarta, shi ya sa ta saka su. Riga ne sosai da ya ɗan buɗe sai dai masu roba ne, iya ƙibarka iya yacce za su fidda shape ɗinka. Ga shi gaba ɗaya hannayenta da siket ɗin an bi an tsaga ko'ina, babu inda ya tsira. Wuyan rigar mai faɗi ne, don ana hango saman ƙirjinka sosai, kanta kuwa ba ɗankwali. Sai tafkeken ribon da ta saka ta matse gashinta, ya saukar mata a kafaɗa duk da ya ɗan yi tauri sabida rashin zuwa salon kwana biyu. A dabarance take duba jikinta tana sa hannu tana gyara inda hannunta duk ya kai, sai dai ina duk inda ta sa ta ja ta rufe sai wani gurin kuma ya bayyana. Shi kam hannayensa na harɗe ya jingina jikin ƙarfen da ta ware tana shanya kayan, idanuwansa duka ya zuba mata. Duk dabarar tana tattare jikinta sai da ya gano ta, shi sai abin ma ya so ba shi dariya, duk da a fuska sai ka rantse rufe ta ma zai yi da duka. Bari na yi maganin yarinyar nan, ya faɗi haka cikin zuciyarshi. Ni da waye a gun kike ta wani aikin rarrafa jiki? Gabanta ya faɗi kunya ta sake kama ta. Sai ta ji ya ja tsaki wanda ya sa ta ɗago ta kallo shi ba tare da ta dubi ƙwayar idanuwansa ba, don tana kaucewa hakan ba ta so su haɗa ido sam, don tana tsammanin yana da wani asiri ne cikin ƙwayar idanuwansa. A duk sanda ƙwayar idanuwansa suka haɗu da nata, takan kwana ne ta wuni cikin begensa, kuma tsabar son shi da take tana yaƙin ganin ta binne shi cikin babin rayuwarta. Wa ya gaya miki an damu da jikin naki da kike ta ƙoƙarin killace shi ne? Ba wannan ba. Na duba sito na ga yacce aka zuba kayan abinci haka suke, ba a taɓa ba kamar wacce aka baiwa rancen su. Sannan firij ma haka yake, abu ƙalilan ne suka ragu, me kike nufi? Salon ki ja min bala'i ko? Wannan wankin kuma da kika haɗo na mene ne? Duk masu wankin gidan nan su ma ba su yi miki ba ko gulmar a zo a tarar kina wanki, a ce wuya kike sha. Burin ki dai kawai na zama mai laifi. Ya tsagaita da faɗan ya kafe ta da ido, ko za ta ce wani abu amma ya ga ba alamu. Duk da zuciyarta ta ɓaci da yadda Aliyu ke yi mata a cikin gidan, ba dama inuwa ɗaya ta haɗa su sai faɗa tsakaninta da shi. Cikin zuciyarta ta ja tsaki gami da cewa, shi kenan kuma sai aka ce mutum ba shi da aiki sai ɗirkar abinci kamar tsohon jaki. Kuma ma wane aiki nake don na dawo na jawo 'yan kayana na wanke, da hakan zai zama laifi a gun wannan mutumin? Ba ta tsammaci a fili ta yi maganar ba sai da ta ji ya ce, duk ba su zama laifi ba amma ki shirya duk ranar da aka tuhume ni da wani laifi a kanki ki san yacce za ki yi da kanki, don ɗaukar ki zan yi cancakaf na kai musu ke. Ya mai da kansa gun agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya ce, me da me kike da buƙata? A gajarce ta ce masa ba komai. Ya yi tattaki ya sake ƙarasowa gabanta ya ajiye mata kuɗi, kamar yadda ya saba, ya raɓe ta gefenta ya wuce. Tana shaƙar daddaɗan ƙamshinsa wanda ya ja mata kasalar da adalole ta tattara ragowar da bata wanke ba ta maida ciki. Washegari misalin 8 na dare tana zaune a falo tana kallon wani fim, gabanta filet ne ta yanka kankana, aful da gwanda tana sha, dama abincin bai wuce ire-iren waɗannan ba. Ƙofar ta ji ana ƙwanƙwasawa.
Ta ɗauki hijabinta da ke gefenta wanda ta idar da sallar isha'i da shi, ta zura, sannan ta miƙe tana tambayar waye. "Ki buɗe mana," ta ji an ce. Ba ta ɗau murya ba amma ta gane mace ce. Ta buɗe ba tare da ta kauce daga hanya ba. Samira ce tsaye cikin kwalliya rakatau a fuskarta tana sanye da doguwar rigar atamfa, ta yi rolling da wani siririn mayafi sai uban turare da ta bulbule jiki da shi, tana taunar cingam, ƙas-ƙas-ƙas. Tana wani yatsuna fuska ta ce, "Sweet ya ce ki fito za mu siyayya." Fadila ta ce, "Waye Sweet kuma?" Ta wani juya ido ta ce, "My Ali." Taɓe baki Fadila ta yi ta ce, "Ki ce ba ni buƙatar komai." Ba ta jira cewarta ba ta ja ƙofarta ta rufe. Wani kishi ne ya motsa mata. Ita kanta ta san tana da tsananin kishin Aliyunta, amma ya ta iya. Ta jiyo muryar Samira na masifa. "Aikin banza ma wa ya damu da ke? Kada Allah Ubangiji ya sa ki je don dama shi ya takura a yi kiranki, wai shi mai adalci. To ga abin da ya jawo mana nan, wulaƙanci a gun wadda ba ta isa ba." Fadila dai murmushin yaƙe ta yi wanda aka ce ya fi kuka ciwo. Ta ɗauki filet ɗinta ta ci gaba da cin fruit ɗinta, ba tare da tana jin daɗinsu ba kamar da. Knocking ta sake ji ana yi mata ta maida filet ɗin kicin, sannan ta zo ta buɗe yana tsaye a bakin ƙofar hannayensa zube cikin aljihun jeans ɗinsa, fuskar nan kamar hadarin da ke shirin zub da ruwa. Ba tare da ya dube ta ba ya kalli agogon hannunsa kana ya ce, "Nan da minti 5 ki same ni a mota." Abin da ya faɗa kenan ya juya ya yi tafiyarsa. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa ta shirya kasancewar ita dama kodayaushe ba ta taɓa yarda ta zauna babu wanka bare uwa uba ƙamshi da ya riga ya kama jikinta. Ko damuwa ba ta yi ba ta sanya turare. Shiga doguwar rigar abaya ta yi baƙa wuluk mai sheƙi ta ƙasar Dubai an yi mata ado da dutsuna masu kalar sararin samaniya. Rigar ta yi bala'in amsarta, musamman da ta yi rolling da wani ɗankwali madaidaici shi ma sky blue. Ta nannaɗe gashinta ta yi acuci da shi. Ta saka zobe ƙwaya biyu a yatsunta na tsakiyar hannu. Flat ɗin takalmi ta saka baƙi ne mai light blue ɗin igiyoyi. Ba wani kwalliya ta yi ba, hoda ce kawai da man baki, amma kada ka so ka ga kyawun da ta yi. Kamar wata baƙar Balarabiya, kasancewarta mai zagayayyiyar fuska da cikakken gashin gira, ga yalwar sumar kai wacce ta bayyana har a gaban goshinta. Suna zaune shi da Samira cikin motar, tana ta famar mitar dole wai sai da Fadilan za a tafi ne, ya ɗaga mata hannu. Fuska ba walwala kamar kullum ya ce, "Ya isa fa, mitarki ta yi yawa. Sabida Allah za ki taimake ni ranar da na tashi ɓarin jikina a shanye? An je da ita kamar yadda aka je da ke. Ruwanta ne ta sayi abin da take so, ruwanta ne ta bar shi fine, an dai fita haƙƙinta." Cikin salon jan hankalinta ta ce, "Da tuni ni kaɗai ce taka Sweet, an tashi an manna maka wannan baƙar yarinyar." Wani kallo ya sakar mata wanda ya tilasta mata tsuke bakinta don kuskuren da ta so tafkawa. Baya ga haka ma Aliyu shi tun asalinsa bai iya yi da mutum ba, gaskiya ɗaya ce zai faɗe ta ne a gaban mutumin, ko da zai mutu ko zai kashe shi. Suka yi tsaye suna sauraron isowarta. Aliyu ne ya fara hango ta ta gilas ɗin gefensa, sai ya samu kansa da ƙarewa shigarta kallo. Tabbas tana da kyau, babban abin ma iya diresin na natsuwa, ba na hauka ba. Fuskarta babu tarin kwalliya irin ta Samira. Haka nan babu ƙamshin turare har sai da ta shigo motar gidan baya ta zauna, sannan ya ji nata ƙamshin. Shigar ta ɗauki hankalin Samira tamkar ta fito ita ma ta canza irinta, haka ta ji duk da ita fara ce ai za ta fi karɓar ta haka take gani, amma a fili sai ta yi wani tsaki. Aliyu ya tashi motar ya yi ribas ya nufi gate. Tun kafin ya yi hon Salisu mai gadi ya ɗage gate ɗin. Nasiru da suke zaune tare da Salisun ya taso ya iso saitin da Aliyu yake, ya ɗan rankwafa ya ce, "Yallaɓai kai kaɗai yau za ka fita?" Ya girgiza kai, "Ina tare da matan gidan ne." Nasirun ya ɗan sake rankwafawa ya ce, "Barkanku da dare Hajiya, an wuni lafiya?" Fadila ce kawai ta amsa. Samira kam ɗauke kai ta yi kamar ba ta san yana yi ba. Takaici ke cin ranta da ɗan banzan kishi, sai ta yi banza da shi. Aliyu ya ƙare maganar da suke yi da shi da, "Sai na dawo."
Kai ma za ka iya wucewa gida sai gobe insha Allah. Nasiru ya ɗan ja baya yana cewa, to yallaɓai, a dawo lafiya, Allah ya tsare. Har ya soma jan motar ya tsaya ya danna wa Nasiru hon ya dawo da sauri ya ce masa, Nasiru, ka yi ƙoƙari fa gobe ka fita da wuri, ka fara zuwa gun su Haruna, ka tabbatar a gobe an gama da kayan duka cikin sito. Ƙarfe 12 zan ƙaraso insha Allah. Ya ce to, da yardar Allah goben za a kammala. Aliyu ya ce sai ka wuce gida ka kwanta da wuri. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu.